Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 14. Ana kiran sallah, Momi ta leƙo ɗakina. Ta ce in fito, Daddy zai ja mu sallah. Sai lokacin na tashi daga kwanciyar da na yi. Na shiga bayi, na ɗauro alwala na fito. Dogon hijabi na ɗauka, na tafi ɗakin Daddy. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ne a cikin ɗakinsa, wanda yake aiwatar da ibadojinsa a ciki. Ɗakin lulluɓe yake da darduma, sai tashin ƙamshi yake yi. Sai kuma littattafan addini a gefe a shirye gwanin ban sha'awa. Muna gamawa ni da Momi muka ɗauko littafin Ar-Rijalu wa Nisa'u fil Janna. Daddy ya ja mana karatu har aka kira sallar isha'i muka yi. Muka fita za mu yi dinner, amma abinci fa ya ce sam bai ga wajen zama a cikina ba. Momi ta kalli yadda nake ta juya cokali a cikin Irish soup da ta yi mana, wanda yana ɗaya daga cikin favorites ɗina. Na tabbata saboda ni ta yi shi, amma na kasa ci. Ta ce, "Baby, lafiyar ki lau kuwa? Kin kasa cin abinci?" Daddy ya ɗago yana kallo na. Cikin sauri na girgiza kaina na ce, "I'm fine, Mom. Cikina ne a cike kawai." Daddy ya tsiyayo pineapple and coconut juice da Momin ta haɗa ya miƙo min. Na amsa tare da kaiwa bakina na kurɓa. Ai kuwa har da lumshe idanuna saboda garɗi da sanyi da ya ratsa ni. Da taimakon lemon na ɗan samu na ƙara tura abincin. Hakanan kafin na musu sai da safe na tafi ɗakina. Ina shiga na fara ƙoƙarin kimtsa kayana cikin wardrobe. Duk a ƙoƙarina na kauda tunanin da ke danƙare a cikin raina. Na janyo handbag ɗina ina ƙoƙarin rataya ta a bag racks. Na ji nauyi a ciki. Cike da mamaki na zura hannu ciki na fito da ƙaramar jakar da Abba ya bani da safe. A hankali na zauna a gefen gado tare da janyo ɗan ƙaramin purple akwatin da ke ciki. Cike da mamaki na fiddo shi ina jujjuya shi a hannuna. Ina buɗewa na zaro idanuna sakamakon wata siririyar sarƙa da na gani a ciki. Da ɗan kunnenta har da zobe. Sarƙar kamar ba daga ƙasar ba ce. Hannayena rawa suka shiga yi, na rasa abin da zan yi. Tashi ne da ɗan akwatin a hannuna na fita falo. Su Daddy suna zaune suna kallo, duk suka bi ni da kallo. Na zauna a gefen Daddy tare da miƙa masa akwatin na ce, "Abu ne ya bani ɗazu." Da mamaki Daddy ya karɓi akwatin yana jijjiga shi a hannunsa ya ce, "Shi Ibrahim ɗin ne ya baki wannan sarƙar?" Na gyaɗa kai a hankali. Ni kaina na kasa yarda da hakan, gani nake yi kamar a mafarki. Daddy ya ce, "Amma me yasa?" Na jijjiga kai. "Ni ma ban sani ba, Dad, kawai bani yayi." Momi ta karɓi sarƙar ita ma ta dudduba. Ta kalli Daddy ta ce, "Da alamun sarƙar babba ce fa, Habibi. Anya za mu karɓa kuwa?" Daddy ya ce, "Abin da nake tunani kenan, exactly." Ya ce min, "Ki je ɗaki ki kwanta, da safe zan tuntuɓi Ibrahim ɗin in ji." To na ce, na yi musu sai da safe na wuce ɗakina. Ina kwanciya barci ya kwashe ni. Washe gari Daddy ya dawo min da sarƙar da Abu ya bani. Ban tambaya abin da ya ce wa Abu ba, ni dai yana bani na buɗe na zura zoben a cikin yatsana. A ranar sai ga Anty Amina ta kira ni, ƙorafi ta min akan na tafi ba tare da na yi musu sallama ba. Haƙuri na ta bata akan cewa lokaci ne ban samu ba. Bata haƙura ba sai da na ɗauki alƙawarin cewa zan je gidanta musamman sannan. Bayan mun gama wayar, shiru na ina kallon wayar. A raina na raya da a ce ina gidan Abu. Dawar haka ko dai muna hira da su Hafsi, ina kicin ina girki, ko kuma muna wasa a gym. Wayata na janyo na latsa lambar Abu, sai kuwa na kasa danna mishi kira. A raina ina mamakin kaina, me zan ce masa ne idan ya ɗauka? Me zan ce masa dalilin da yasa na kira shi? Kawai sai na maida akalar wayar zuwa ga Anty Mubina. Ta shiga ta yi ringing amma ba a ɗauka ba. Shiru na ɓata mintuna 5 ko za ta kira, amma ba ta kira ba. Sai na kira wayar Abdallah, cikin ikon Allah ya ɗauka. Cike da ɗauki muka gaisa da shi. Na ce ya bani Hafsi mu gaisa. Ya ce ai tana gida, yau bata je makaranta ba. Na ce me yasa? Ya ce ai tun jiya take kuka. Ita lallai sai an kawo ta wajena. Shine yau ta tashi da zazzaɓi. A raina na ji babu daɗi. Don haka na ce idan sun koma gida ya kira ni. To ya ce, yana kashe wayar na kira Ni'ima. Muna gama gaisawa ta ce, "Yanzu kuwa babban yaya ya bar nan." Na yi jim ina ƙoƙarin yin maraba da sunansa da na ji ta ambata. Haka kawai na zuciyata ta ɗauki bugu da ƙarfi. Ya su mami? Na yi ƙoƙari na kauda hirar Abu da take ƙoƙarin sakowa, amma duk da haka ban tsira ba. Next week ne bikin buɗe kamfaninsa a Benin. How I wish zan samu zuwa. Na hangame baki cikin mamaki na ce, "Da gaske?" Wallahi kuwa. Na ce, "Masha Allah, lallai zan kira shi in taya shi murna. Na daɗe da jin labarin buɗe kamfanin wajen Bala Malam. Ni na yi zaton ma an jima da buɗewa, ashe har yanzu." Ta ce, "Kin san dama buɗe kamfani a ƙasar waje is not something easy, musamman ga wanda yake ba ɗan ƙasar ba. Don ma abokin aikin nasa haifaffen Benin ɗin ne, shi yasa." Na gyaɗa kaina ta ce, "Hajiyarmu ta yi mamakin tafiyar ki fa, ɗazu babban yaya yana gaya mata, ta yi ta ƙorafin baki musu ban kwana ba.
A raina na ji babu daɗi, sai a lokacin na ji ban kyauta ba. Haka na baro Kano bayan iyalan Abu da Anti Halima, babu wanda nawa sallama. Na ce, insha Allah duk ranar da na ƙara shigowa Kano, zan zo in gaida su. Beta ta ce, muka ɗan ƙara hira kafin muka yi sallama. Later in the evening, Daddy ya ɗauke mu, muka fita yawon gari, shiga nan fita nan har gida Anti Uwa muka je. A can ma muka yi sallar Magrib kafin muka juya gida. Sai da na gama shirin kwanciya bacci misalin ƙarfe 9 na dare sannan na tura wa Abu text message. Abu, na ji an ce za ka buɗe kamfanin ku next week. Allah ya sanya albarka da alkhairi. And thank you for the necklace. It is beautiful. I like it. Minti 5 tsakani na ji wayata tana vibrating. Da sauri na janyo ta, sashe ɗaya na zuciyata cike yake da murnar jin muryar Abu, yayin da a gefe ɗaya nake jin wata 'yar fargaba da tsoro da na rasa ko ta mecece. Na ɗaga wayar da sallama cikin wata siririyar murya wadda ban san ina da ita ba. A nasa ɓangaren sai da ya ji wani yar. Hakan ne ya haddasa masa sanyin jiki da sanyin murya a lokaci guda. Shi ma cikin murya ya amsa min ya ce, "Why didn't you call early?" Ban fahimci abin da ya ce ba. Na ce, na ga dare yayi ne shi yasa na maka text. Wanda a hakikanin gaskiya ba haka bane. Ina jin tsoron abin da jin muryar Abu zai haddasa min ne a cikin jikina. Ya ce, "It's just 9 fa. Ya kike anyway?" Lafiya lau na ce, na ga sarƙar da ka bani, na gode sosai. Ya ɗan yi dariya, shine daddyn ki ya kira ni yau tun da safe yana interrogating ɗina? Kamar wani wanda ya kyauta da abin da bai dace ba. Ya bani dariya sosai ya kuma burge ni. Na ji na ɗan saki murmushi. Ina so in ji ana yaban iyayena, na ce, sarƙar ce Abu, na ji Momi ta ce babba ce. Why will you give me such a precious thing? Na tambaye shi, me yasa zai bani sarƙa babba haka? Ni ba ɗiyarsa ba, ni ba matarsa ba. In fact, ba mu haɗa ko da wani irin alaƙa da shi ba. Sai dai ɗiyar abokinsa. Ya katse ni ta hanyar cewa, so ya kika ga sarƙar? Ina fatan ta burge ki. Na kalli zoben hannuna, na ga yadda ta ƙayata hannun nawa sosai. Sosai ma Abu, zoben ya zauna a hannuna perfectly. Kamar dan ni aka yi shi. Ya ce, ai dama saboda ke aka yi shi ɗin. Na ɗan yi jim, ina so kada in yi wa amsar tasa fahimtar da ba ita kenan ba. Na maida alaƙar hirar tamu zuwa wata daban ta hanyar tambayarsa ina su Hafsi. Ya ce, Pretty ta sha kuka tun jiya har da ɗan zazzaɓinta saboda tafiyarki. Allah sarki Hafsi, I really miss her so much. Ba zato na ji ya ce, ni fa. Tsit na yi ina ƙifta idanuna. Maganar ta zo min a bazata. Ya sake cewa, ni fa, didn't you miss me? Cikin wata irin seductive murya. Ya Allah, me Abba yake nufi da innocent rayuwata ne? Yake yi min magana cikin irin wannan murya. Na tabbata da a kusa da shi nake, babu abin da zai hana ni jefa jikina kan nasa. Cikin rawar murya, numfashi na har ɗaukewa yake, na ce, Abu, sai da safe. Daga can ɓangaren sa ya ɗan haɗe ransa. A hankali ya ce, "You are not enjoying having my company." Na yi saurin girgiza kaina. Idan da mutumin da na ji daɗin yin hira da shi duk duniyar nan, wanda nake ganin ko kwana za mu yi akan waya muna hira ba zan gaji da shi ba, to Abu ne. Sai dai ina tsoron abin da zai je ya dawo. Bana fatan in sake ɗanɗana abin da na ji daga kan Munir a wajen kowane ɗa namiji. Ya zama dole in janye jikina daga Abu tun kafin in ending up hurting myself. Na ce, I'm just a bit sleepy ne Abu. Okay, ya kamata ki barci kam. Sweet dreams too. Thanks. And same to you. Na ƙarasa faɗa more like a whisper to myself. Ban sani ba ko ya ji ko bai ji ba. Bana so ya ji ɗin ma. Na yi sauri na kashe wayar. Magale ta na a ƙirjina daidai saitin zuciyata ina ajiyar zuciya. Idanuna a lumshe. Na kwashe lokaci mai tsawo a haka kafin in silale kan gadona in kwanta. Babu abin da ya dinga dawo min a cikin kaina irin fuskar Abu. Yanayin yadda yake gudanar da rayuwarsa very cool and impressed. Murmushin shi, yanayin kallonsa, zubin halittarsa, a taƙaice dai da tunanin Abu na yi barci a raina. Wasu irin mafarkai na dinga yi barkatai kala-kala, kuma a cikinsu babu wanda ban ga Abu a ciki ba. Muna zaune akan wani lilo ni da shi a wani haɗaɗɗen lambu mai cike da ni'ima. Hira muke yi da shi duk da bana sanin abin da yake faɗa min, amma murmushi nake ta yi a mafarkin har ina haɗawa da dariya. Ya ɗauko strawberry da fork ya miƙa min. Na ɗaga bakina kenan zan karɓa, na ji an ɗaka min duka a kafaɗata. Ba shiri na tashi daga mafarkin da nake yi, hannuna dafe da kafaɗata inda yake min zugi. Na tashi zaune ina kallon wanda ya aikata wannan ɗanyen aikin. Momi ce tsaye a kaina tana hararata. Tunda na ga haka na san abin da na yi. Da sauri na kai duba na zuwa jikina. As I expected, babu riga. Da sauri na ja bargo na rufe zuwa wuyana tare da sadda kaina ƙasa. Na san cewa yau mai ƙwata na a hannun Mom sai Allah. Cikin harara da take jifa na da shi ta ce, yayin saboda Allah Ummi, har yanzu baki daina wannan rashin hankalin da kike yi ba? Haka kika je gidan mutane dama kina yi musu tallan surar jikinki? Da sauri na girgiza mata kaina. A'a wallahi Mom.
Ba na yi a can. Na ce, "Ok, sai a nan ko, saboda kin raina ni ko?" Na yi saurin girgiza kai, "Allah Momi, ba haka ba ne. Ni fa ban ma san lokacin da na cire rigar ba." "Rufe min bakin nan, uwar 'yar zaƙin baki. Tun yaushe nake miki faɗa game da haka, Ummi? Amma saboda taurin kai, saboda kin maida ni abokiyar wasanki, ba kya ji ko?" Tuni hawaye suka cika min idanuna. Abinda na san Momi ba ta so kenan. Cikin shagwaɓa na ce, "Allah Momi, da gaske nake. Ni ma fa ban san lokacin da nake cirewa ba. Kawai ji nake yi rigar tana shaƙe ni. Sai in kasa numfashi. Shi yasa nake cire rigar. Kuma fa na daina, Allah da gaske. Ban san ya aka na cire jiya ba." Ta kalle ni kafin ta kau da kai. Ta juya za ta bar ɗakin. "Sai ki tashi aiki sallah ko? An kira tun ɗazu." Na bi ta da kallo har ta bar ɗakin. Na lalubo rigata a ƙasan kwando. Na zira, na sauko daga kan gadon, na faɗa ban ɗaki. Yana ajiye wayar ya lumshe idanunsa tare da maida bayansa ya jingina da study table ɗin da yake kai. Nafisa, Nafisa. Sunan da ke shawagi kenan a tsakiyar kansa a lokacin. Allah kaɗai ya san iyaka adadin kewarta da ya yi. Shi kanshi yau sai da ya ƙoƙari ya iya sauka daga kan gadonsa, gidan da babu Nafisa, teburin cin abinci da babu Nafisa, rayuwar da babu Nafisa, abin da ya jinjinawa a cikin ransa kenan. Yana tunanin ko zai iya surviving a haka? A hankali ya buɗe idanunsa tare da gyara zamansa, hannunsa ya ɗora a kan system ɗin da ke gabansa. Ya ci gaba da typing ɗin da yake yi kafin Nafisa ta kira shi. Ƙofar ɗakin sai ya ji an turo an shigo, tare da mai da ƙofar aka rufe. Da mamaki ya ɗaga idanunsa da suka gama rinewa da shauƙin Nafisa. Ya kalli Mubina da ke tunkaro shi. Shi a karan kansa ba zai iya tuna lokaci na ƙarshe da ya ganta a tsakiyar ɗakinsa ba. Ya jijjiga cikin wani irin takaici na babu gaira babu dalili. She just ran ɗan guntun farin cikin da ya mamaye zuciyarsa for a while. Kallo ya bi ta da shi har ta zauna a gefen gadonsa. Sanye take da doguwar rigar bacci har ƙasa. Jelar kitson kanta da aka mata fiye da watanni 2 ya fito cikin hular da ta saka. Ya zuba akan kafaɗunta. Kansa ya ɗauke ya maida ga rubutun da yake yi. Ya kwashe kyawawan mintuna 40 kafin ya gama. Ya kashe system ɗin tare da tashi ya faɗa bayi, brush ya yi tare da ɗauro alwala kamar yadda yake al'adar rayuwarsa. Ya fito ya tsaya a gaban mirror. Turare mai sanyin ƙamshi ya fesa a gaban jikinsa ya koma kan gado. Daga can ɗaya gefen da Mubina take a zaune har lokacin, light off ya yi ya kwanta. Mubina da ta gama ƙulluwa da abin da ya yi ta ce, "Haba Ibrahim, wannan wani irin rashin mutunci ne? Kana gani na za ka yi banza da ni, ka maida ni kamar wata mara amfani?" Ya kalli sashen da take duk da baya ganin ta saboda duhun da ɗakin yayi. Ya ce, "Au, ai ban yi zaton cewa kina da abin cewa ba ne. Na sani ko zuwa kika yi kawai ki ga yadda ɗakina yake? Duba da yadda kika share watanni ba tare da kin leƙo ba." Ta ɗan ja siririn tsaki, "Amma dai ka san cewa bana zuwa ɗakin ka haka nan ko?" Ya gyaɗa kansa a hankali. A zuciyarsa ya ce, "Right, bana ganin ki a ɗakina sai idan kina buƙatar either kuɗina ko jikina." Yayin da wani irin baƙin ciki da takaici ya mamaye zuciyarsa, tashi ya yi tare da kunna wutar ɗakin ya juya yana kallon ta. "What do you want then?" Ta ɗan yamutsa fuska, "Ina buƙatar kuɗi ne." Ya kalle ta sosai, "Kuɗi kuma? Har nawa?" 150K. Ya gyara zaman da ya yi sosai, "And why will I?" Ta wani haɗe fuska, "It's for you, Ibrahim, material ne zan saya da jewelries na zuwa bikin buɗe kamfaninka." Shi gaba ɗaya ya ma kasa magana. Kallonta kawai yake yi har ta dire maganar ta. Ya ce, "Duka duka yaushe kika karɓi 50K a wajena, Mubina? Wai saboda me na buɗe miki salon? Ina ce dama saboda idan buƙatunki irin haka sun taso ki amfani da su ba tare da kin tambaye ni ba ne." Ta wani lanƙwashe murya ita ala dole kissa ta ce, "Ka san cinikin salon ɗin ne kwana biyu sai a hankali. Babu customers shi yasa. Yanzu haka bana da ko sisi account ɗina." Ya girgiza kai kawai. Mubina bai san wace irin mace ba ce. Kwata-kwata ba ta da damuwar yanayi da mutum yake a ciki ko zai shiga. Ita dai kawai a bata abin da take so sai a samu zaman lafiya. Ya ce, "Mubina, ba kya ganin halin da ake ciki ne yanzu? Ɗinkin 100,000 a wannan zamanin, Mubina, ki duba mana. Ina laifin 50?" Hararsa ta yi a kaikaice tana mai turo baki. "Kaga, ni fa ba cewa ne ka zauna kana bani labarai ba. Kuɗi za ka bani ko a'a?" Murmushi ya a sanye ya ce, "Zan baki mana, uwar gida sarautar mata. Amma zo ki ji kafin nan." Ya janyo ta zuwa jikinsa. Cikin sauri ta zame ya bi ta da kallo mai ɗauke da alamun tambaya. Fir ta ƙi aminta da shi, sai da ta yi tsayin daka ta ga ya tura mata kuɗin a account ɗinta sannan ta amince. Shi ma haka nan ta tsaya, abin shi kaɗai yake yin kiɗansa yake yin rawarsa. Ta yi kwance male-male kamar ruwa. Ba a jima ba ya rigingina gefen gadon. Ya yi rubda ciki idanunsa a lumshe. Duk ɗokin da yake yi sai ya ji ya kau daga ransa.
Saboda yadda ta yi kamar ba ta jin daɗin kasancewa da shi. He means ta ya za a ce mace ana having sex da ita, amma ita ko a jikinta. Ƙarewa ma Allah Allah take ya sauka daga kanta. Ƙalubale a gare ku mata. Akwai ire-iren ku, kuna nan libge cikin lungu da saƙon wannan duniyar. A gyara don Allah. Bayan nan kwata-kwata baya jin daɗin kasancewa da ita shi ma. Ko da yake abu ne da ya riga da ya saba da shi, yana tunanin tun wajen haihuwar Hafsa Mubina ta ƙaru bata mai da hankali wajen ganin cewa an ɗinke ta ba, ko don bata damu da shi ba ne? To shi dai tun daga nan ya daina fahimtar Mubina. Haka nan yake maneji, don ko don raya sunna da kuma kare kai daga dattin zina. To yanzu abin da ya fara wuce misali, yana jin lokacin da ta tashi ta zura kayan jikinta ta fice daga ɗakin. Bata damu da yadda miji ya juya mata baya ba, suna tsakiyar auratayya. Bata damu ta ji dalilin da ya saka shi aikata hakan ba, balle ta yi tunanin gyara. Ita dai kawai tunda ta samu abin da take muradi, to an wuce wajen. Da ƙyar ya tashi ya faɗa toilet ya yi wanka da ruwa mai sanyi. Babu abin da taɓa Mubina ya jawo masa sai ƙara hargitsa mishi tunani da ƙwaƙwalwa da ya yi. Zuciyarsa cike da tunani barkatai, mafi yawa daga cikinsu shine ya samu Nafisa kafin wani ya riga shi ya shiga uku. Sati na ɗaya a gida ina hutu, babu inda nake zuwa daga farfajiyar gidanmu shan iska sai kicin. Bana aikin komai sai na kallo da chatting. Hankali na a kwance yake, duk da cewa har zuwa lokacin kewar Abu da iyalansa na taɓa raina, babu abin da ya ragu. Har yau ina jin abun kamar a ranar na bar gidan. Muna waya da su Hafsi sosai. Zan iya cewa ma kusan kullum sai mun yi waya da su. Ina kwance a tsakiyar gadona da system a gabana, ina duba wasu documents a ciki. Ranar Asabar ce, daga ni sai Momi a gidan. Dadi ya je Abuja wajen wani meeting. Momi ta leƙo ɗakina. Ɗagowa ne na kalle ta ta ce, "Ki tashi mu shirya mu je airport mu ɗauko antin ki Shafa." Wani irin tsalle ne na jiro daga kan gadon, na riƙe hannunta. Cike da ɗauki na ce, "Momi, da gaske yaushe ta zo?" Ta ce, "She's set to land nan da awa 1 ina tunanin." Na yi sauri na faɗa ban ɗaki ina ihun murna. Momi kai kawai ta girgiza ta juya. Anti Shafa'atu matar autan su daɗin mu ce, suna zaune a New York. Gynecologist ce wanda ta san aikinta. Ina matuƙar son matar saboda ni ma tana so na. Matar ta haɗu ne ta kowane fanni. Ga kyau, ga iya kwalliya, ga girki. Duk lokacin da ta zo ina maƙale da ita ina koyon girki da kwalliya a wajenta. Ɗansu ɗaya Muklis, ɗan kimanin shekara 3. Idan ka ga yaron sai ka rantse da Allah ɗan Turawa ne saboda kyansa. A gurguje na yi wanka na fito. Kwalliyar da na yi ba wata a zo a gani ba ce, amma na yi kyau sosai, musamman dawowar nan da na yi. Na yi wani fresh da ni. Doguwar riga fitted gown na sa ta wani yadi navy blue. Na yi rolling da gyale shi ma navy blue. Na saka takalmi mai ɗan tsini navy blue. Kyakkyawar farar ƙafata ta fito a cikin takalmin sosai, ta yi kyau. Cikin jakunkuna na na ciro wata 'yar ƙarama ta vintage ruwan kayan jikina. Ita ma na rataya a kafaɗata. Falo na fito, Momi bata gama shiryawa ba, don haka ne na yi amfani da damar nan na tsayawa kashewa kaina selfie. Tana fitowa muka wuce. A cikin ƙaramar motar Momi ɗin Vibe muka fita. Ita take tuƙin motar, don ni har lokacin ban iya tuƙa mota ba. Dadi ya fara koya min, ban mai da hankali na ba, shi yasa lokacin da muka isa airport ɗin ba su kai ga sauka ba. Don haka muka tsaya a legroom muna jiran su. Ba a ɗauki mintuna 20 ba jirgin ya sauka. Muka tashi muka fita muna jiran su. Ina hango fitowarta na fara ɗaga mata hannu, har ina haɗawa da tsalle. Suna fitowa na ruga na rungume ta ina tsallen murna a jikinta. Ta ɗaga kaina daga jikinta tana kallo na tana dariya. "Haba Ummi, ni me zaki ce min? Shekaru nawa rabon da kira ni mu gaisa? Ni na yi ma zaton kin manta da ni ai." Na yar dariya na ce, "Anti, kin san waya daga nan zuwa inda kuke minti 1 fa zai iya sayan atamfa da kuɗin. Wannan marar kuma ta economics kuɗi shine yasa. Ke kuma ba kya kira na ke ma." Ta ja hanci na tana dariya. "Ummi, kina nan da daɗin bakin nan naki ko? Ba a taɓa kada ki a zance." Momi ta ƙaraso wajen da muke ta gaisa da Anti Shafa. Sai da muka nutsu na kula da ban ga Muklis ba, na ce, "Anti, baki zo da Muklis ba ne?" Bayan ta waiwaya ta ce, "Na zo da shi mana, yana wajen Haris." Tana rufe baki wani dogon gaye fari tas da shi kamar antin ya tsaya a gabanmu. A kan kafaɗarsa kyakkyawan bebi ne yana wasa da abun wasa na yara. Da sauri na ce, "Muklis!" Yaron ya juyo ya kalle ni na 'yan sakanni kafin ya ɗauke kansa. Ina miƙa hannu zan ɗauke shi, ya yi sauri ya maƙale a jikin gayen. Baki na kama cike da mamaki na ce, "Lallai Muklis, har ka manta da ni? Last time da za ku koma kuwa da ƙyar aka ɓamɓare ka daga jikina." Anti ta ce, "Ai kwanakin sun ja Ummi, ya ƙara wayo da shekaru fa." Momi ya ta gaji da tsayuwa ta ce, "Mu tafi ko?" Sai a lokacin wannan gayen ya yi magana cikin wani irin yanga-yanga ko fi'ili zan ce, "Sis, ni zan wuce gida ne fa."
Ok, ni sai na tsaya a gidan siyaya sannan. Maybe da dare in shigo. Ya wani taɓe baki tare da miƙa mata Muklis. Sai lokacin ya kalli Momi ya gaida ta. Ta amsa da fara'arta tare da tambayar anti, "Wannan ko ƙaninki ne?" Eh, cewar anti. Yana karatu ne a can NY ɗin. Ya biyo ni wajen biki ne. Sai lokacin na ji ashe bikin ƙanwarta Murjanatu ta zo. Gayen ya kalle ni a fusge yana wani shan ƙamshi. Sannu ko? Ba dan idon sa anta a wajen ba, da wallahi ko kallonsa ba zan yi ba. A fusge ni ma na amsa masa, "Kai ma sannunka." Anti ta ce, "Can we please? Na gaji da tsayuwar nan." Muka nufi motar Momi muka shiga. Ina kallon idanun gayen nan a kaina lokacin da muka ja motar muka tafi. Baki na murguɗa masa yayin da na ga ya saki murmushi. Already dama an gyara ma anti ɗaki tun jiya, don haka muna zuwa ta faɗa ɗakin don watsa ruwa. Na shiga ɗakina na shimfiɗar da Muklis a kan gadona. Saboda ya yi barci, na fita na je na fara ɗauko abinci ina kai mata ɗakinta. Kafin ta fito na shirya mata komai, don haka zama kawai ta yi ta fara cin abinci. Na zauna a gefenta muna ‘yar hirarrakinmu. Har ta gama cin abincin, sallah ta yi ta kwanta, ni ma na koma ɗakina na kwanta a gefen Muklis. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.